Muhammadu jama'a sallallahu alaihi wasallama kana ya ta'awwadu min al-faqr, ya kasance kullun yana neman tsari da talauci. Jama'a, talauci bala'i ne wallahi tallahi, talauci masifa ce malam. Kai ta neman tsari da talauci. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da babu. Duk wata, saboda shi fa talaka jama'a, har a gidansa na rantsi da Allah ba shi da katabus. Ka dubi matar talaka da Allah, ka ga yadda take juya shi, take gara shi malam. Wallahi sai yadda ta ga dama za a yi a gidan, saboda ba da kwandala. Duk da cewa kuma akwai falalar talauci fa. Na taɓa yin huɗuba a nan falalar talauci, wani ya biyo ni ya ce yanzu malam ka rasa huɗubar da za ka yi mana sai falalar talauci. Ina fata an fahimta. Ba ga zahaba ahalin abin nan ba, abin nan su ma masu kuɗin kuma suna da falalar su aiko in talauci yana da falala. An gane magana da kyau ko? Talaka malam yana cikin bala'i wallahi. Sai dai kawai Allah ya Allah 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 ya raba mu da bala'i, Allah ya raba mu da talauci malam. Wani yana rera yana cewa yamshi faqiran wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughlaqu dunahu abwabuha wa yara al maquta wa laysa bimudhnibin wa yara al adawata la yara asbabuha. Yace hatta al kilabu idza ra'at rajulan ghani dhahabat ilayhi wa harakat adyalaha wa idza ra'at shay'an yawman faqiran mashiyan hallat ilayhi wa kashafat anyabaha. Allah ka raba mu da talauci. Yace talaka yana tafiya, bawan Allah ba ruwan shi, amma duk wani wanda ba shi ba, in dai abokinsa ne, in ba abokinsa talaka ba, duk wani wanda ya gan shi kawai ƙoƙarin kauce masa yake yi. Ko ba haka ba ne jama'a? In ba talaka dan uwanka ba, akwai mai kula ka? Duk masu kuɗin nan ina ruwanka, ruwansu da kai? Yace wayar adawata la yara asbabuha, yana ganin gaba haka siddan bai san dalili ba. Haka kawai wani ya tsane ka wallahi saboda baka da shi. Da zai ji ka samu curus sai zo, shine in dan fada ma, shine shugaban fada. Amma yanzu tunda baka da kwandala, wallahi ya tsane ka, baya ƙaunar ka. Duk wata magana ta banza in ya ɗebo sai ya antayo kanka. Talaka ne fa jama'a, za a yi auren yarsa a gidan shi ma bai san an sa ranar ba, kawai saboda bai da naira. Kawai sai dai ya ji labari an sa rana auren yansa. To bai zai iya siyo katifa ba, ba zai iya siyo kujeru ba. Wa zai gaya mana rana a karamakallahu? Ba wanda zai gaya masa. Amma da zai ce ku zo, akwai wasu katifu can, a je a zaɓi wacce ake so, akwai yar 250, akwai yar 130, akwai yar 500, duk wacce kuke so ku je ku ɗauka. Ka ji ana to baba mun gode, Allah ya saka da alheri. Munafukar banza, kawai dan ta ji babanta yana da shi ne wallahi. Da ba shi da shi, na rantse da Allah ko kula shi ba za ta yi ba. An gane magana da kyau ko? Da haka ya ce wayaral maquta wa laysa bi mudhnibin, yana ganin ana ɗaukar fansa akan shi alhalin bai yi wa kowa laifi ba. Wayaral adawata la yara asbabuha, yana ganin gaba kuma bai san dalili ba. Yace kai hattal kilabu, karnuka fa kansu, idza ra'at rajulan ghani, idan suka hango mutum mai kuɗi mawadaci, ya sha gare, ya sha hula, ya fesa turare, zahabat ilaihi, sai kaga karnukan sun taho cikin nutsuwa suna shinshina shi, wa harakat azyalaha, suna kada jela. Haka ne ko ba haka ba? Suna shinshina shi, sun jiyo kanshi, sun ziyo, sun gano naira mala, har kare ya san naira Allah. Amma ya ce wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan, amma da zai gano wani talaka shi karen nan da duku-dukun riga ya yanko kwana, hallat ilaihi, sai su tafi da gudu, wa kashafat anyabaha, suna haushi kuma suna buɗe masa fiƙoƙi. Haka ne ko ba haka ba? Wai kare ma yana bambance talaka da mai kuɗi. Ta Allah ya sauwaƙe, Allah ya raba mu da talauci. Da haka kai ta roƙon Allah tsari da talauci. Annabi Muhammadu ya roƙi tsari da talauci jama'a, ya roƙi tsari da talauci, saboda da talauci abin nan da kuɗi ne ake ainihin wato yin addini. Kana ga har Ƙur'ani sanda ya bambanta wanda suka ciyar da addini a karan farko ko?
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من
Sai ce me?
وكلا وعد الله الحسنى.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatihi wa qatal. Ba zai taɓa zama daidai ba a cikin ku wanda ya ciyar da addini tun kafin a yi fatuhu Makka, kuma ya yi yaƙi tun kafin fatuhu Makka. Na fata an fahimta. Min alladhina anfaqu min ba'd al-fatihi ko wa qatalu, haka ne?
أولئك أعظم
Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd al-fatihi wa qatalu.
من بعد وقاتل.
Min ba'du wa qatalu. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce su ne mafiya daraja da girma a gurin Allah sama da waɗanda suka ciyar ka bayan an yi fatuhu Makka kuma sannan suka yi yaƙi. Sai Allah ya ce amma wa kullum wa'adallahu husna, kowanne daga cikinsu, da wanda ya ciyar a karan farko da wanda ya ciyar a daga baya, dukkansu an musu kyakkyawan mai sakamako a gurin Allah. Allah ya musu alkawari mai kyau. Me yake nuna mana wannan? Kaga dai a karan farko sanda aka fara da wanda suka fara ciyarwa a karan farko, sannan daga baya da Allah ya zo sai ya haɗe da wanda suka yi daga baya da wanda suka yi daga farko, sannan sai ce dukkansu ya yi musu kyakkyawan alkawari, ita ce aljanna. Wannan duk me yake nuna mana? Yana nuna mana talauci bala'i ne. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa sahabbai talakawa suka je suka samu Annabi Muhammad, suka ce ya Rasulallahi, zahaba ahlud duthuri bil ujuri wan na'imil muqimi. Masu kuɗi sun tafi da lada da ni'ima mai girma. Sai manzo Allah ya ce me ya faru? Sai ya ce suka ce salluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi yadda muke azumi ko, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da Allah ya ba su na dukiya, wala na tasaddaqu, mu ko ba ma sadaka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku zo ku dinga yin subhanallahi 33 ko da kuma walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34 bayan kowace sallah. Wannan shine sababu nuzulil hadisi kenan, wato dalilin yin wannan tasbihai da ake a bayan sallah kenan. Masu kuɗi da suka ji sahabbai talakawa suna yi, su ma sai suka tafa. Sai talakawan sahabbai suka sake zuwa gurin Annabi Muhammad, suka ce ya Rasulallahi, fa ƴan uwanmu sahabbai masu kuɗi sun ji abin da muke, su ma sun ɗauka. Sai manzo Allah ya ce kai, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Kawai ku yi haƙuri in za ku yi haƙuri. Ita fa dukiya falala ce da Allah yake ganin dama ya bawa ɗan adam. In ya bashi kawai ka yi haƙuri, kawai ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka. Kawai sai dai idan aka yi rahin sa'a bai yi amfani da ita ta hanyar da ta dace wajen taimakon addini da ɗaukaka addini da agazawa talakawa da tallafawa bayan Allah gajiyayyu ba. Amma ina mai tabbatar muku wallahi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan dai Allah ya ba wa mutum dukiya ya bashi falala, magana ta ƙare fa, ba wanda zai kai ka wallahi, sai dai idan baka san yadda za ka yi ba. Ina fata an fahimci magana. Amma in ka san yadda za ka yi da dukiyar, ka san yadda za ka sarrafa ta, ka san ya za ka taimaki wasu, ka san ya za ka yi wasu hanya, ka san ya za ka agaza wa wasu, ai shikenan kawai ka hai ka sha kwana wallahi.